Bismillahirrahmanirrahim. Duniyar Shahara. Babi na 22. Anty Lami ta yo sallama ta shigo gidan. Abin da ya dakatar da Samira daga maganar da take yi ta ce, "Kamar sallamar Anty nake ji." Ta ƙara maimaita sallamar abin da ya tabbatar musu da lallai ita ce ɗin. Samira ta miƙe ta fice da gudu tana ihu. Domin kusan wata ɗaya da kwanaki kenan rabonta da mahaifiyarta. Ta tafi sarin kaya Indiya. Daga can ta wuce China a yanda take gaya musu a waya kenan. Samira ta ƙanƙame Anty tana ihu da murna. Ita ma Anty ta rirriƙe Samiran tana dariya da faɗin, "Lallai Samira 'yan mata, kin ga yadda kika ƙara girma da kyau cikin 'yan watannin nan." Aimana da ke tsaye a bakin ƙofar ɗakin tana kallon su da murmushi. Amma ƙasan ranta tana jin da ma ita ce ta kasance tare da mahaifiyarta haka. Lallai da ta ji daɗi ƙwarai da gaske. Anty ta hango ta ta saki Samira tana faɗin, "Aimana superstar. Jarumar da ta fara tashe a dukkan inda na je da ake kallon fim ɗin Hausa sai maganar ki ake yi. Idan na ce ke ɗiyata ce har mamaki ake yi. Yarinya kin shigo da ƙafar dama fa." Aimana ta yi murmushi da faɗin, "Sannu da zuwa, an dawo lafiya?" "Lafiya ƙalau, yaya labarin babanki kuma ya fara saukowa?" Ta sosa wa Aimana inda yake mata ƙaiƙayi, amma ta dake dai ta ce, "Yana nan kan bakarsa Anty." Samira ta shiga hirar da sauri da faɗin, "Anty yaya ban ganki da komai ba sai 'yar jakar hannunki kawai." Anty ta yi murmushi da faɗin, "Samira kenan, ke ma da kayan zan taho niƙi-niƙi ai ko kwantaina ba a sauke ba tukunna. Bari dai na shiga na huta zan gan ku anjima." Har ta ɗan fara tafiya ta dakata ta waigo. "Ina baƙin gidan ne ko duk sun tafi ne?" Samira ta taɓa baki, "Anty kin san halin baƙinki ba masu zama ba ne ba, yau idan waccan ta zo gobe sai waccan ta tafi. Yau dai Anty Ayya kawai muka tadda, muna shigowa tana fita ko zama ba mu yi ba. Aziza kuma tana gidan Antin Sheƙa, ban san ran da za ta dawo ba." Anty ta taɓa baki gami da kaɗa kai da faɗin ai shi kenan ta wuce ciki. Suka koma ɗaki har lokacin da damuwa a fuskar Aimana. Wuni suka yi Samira na lallashinta. Can wajen yamma gab da magariba wayarta ta fara ƙara. Samira ta leƙa da sauri da faɗin wata sabuwar lamba ce mai yawan tsiya fiye da yawan da na saba gani. Aimana ta kalle ta da mamaki gami da faɗin wata lamba kuma? Na gani, ta amshe wayar da sauri ta fara dubawa. Ta sauya fuska nan da nan amma ba ta yi magana ba ta danna gami da karawa a kunnenta tana sallama. Daga can ɓangaren aka yi ajiyar zuciya gami da yin dariya. Tun daga sannan ta gane ko muryar waye Rufa'i ne. Cikin murmushi kamar tana gabansa ya ce, "Barka da jin daɗi Hajiya." Ta yi yaƙe gami da faɗin jin daɗi yana gurinku, amma ban san ka da wannan lambar ba. Lambar ƙasar waje ce, yanzu haka ina Dubai. Da mamaki ta ce, "Dubai fa ka ce, yaushe muka rabu da kai ba jiya ba ne ba?" Ya fashe da dariya, sai ka ce babu jirgi duka tafiyar awa nawa ce a cikin jirgin. Sam ma na manta da tafiyar ban sanar da ke ba tun jiya. Amma da tunaninki na taho garin nan. Shi ya sanya ina isa masauki na fara neman ki yaya aiki da jin daɗi. Ta fara yin murmushin jin daɗi ai yana gurin manya. Samira ta miƙe ta nufi hanyar fita tana murmushi domin zuwa ta yi wanka, ta fara shirin fita yawonta kuma. Har ta dawo daga wankan Aimana na yin waya. Ta zauna ta fara shiryawa, sai ta jiyo muryar mahaifiyarta na faɗin, "Zan fita ni, sai na dawo." Ta miƙe da sauri gami da leƙawa tana faɗin, "Anty ina kuma za ki tafi haka, na yi zaton ba za ki fita ba yau." Anty ta ce, "Haba sai ka ce wata matar kulle, ai dole zan tafi gurin harkokina sai na dawo." "Amma Anty ba ki ba mu tsarabar mu ba fa." "Ki bari na dawo sai mu yi maganar." Ta ba ta amsa a taƙaice ta wuce tana ɗaga mata hannu. Samira ta bi ta da kallo da takaici ta kaɗa kai ta koma. Lallai, daidai lokacin Aimana ta gama waya ta koma ta kwanta rigingine a kan gadon tana kallon silin. Samira ta kalle ta kawai ta wuce ta ci gaba da shiryawa. Ta kammala kwalliya cikin wasu kaya daga cikin wanda Anty Zee ta ba ta. Ta kammala shiryawa ta iso ga Aimana tana faɗin, "Ƙawata ni zan fita yawon neman contact." Aimana ta ɗaga ido da sauri ta kalle ta. Sai ta miƙe zaune da sauri ta ce, "Ina kuma za ki Samira? Yawon neman contact sai ka ce wata kilaki? Dole na fita, kama tasha mana, zan ɗan fita na shaƙata na dawo. Ko ke ma za ki? Wallahi da tafiyar ta fi armashi ma." Da sauri ta kaɗa kai gami da faɗin babu inda za ni sai kin dawo. Ta koma ta kwanta tana kallon Samira sai murmushi da ƙoƙarin fita har ta fice ɗin.
Ta yi doguwar ajiyar zuciya gami da ƙara tsunduma cikin tunaninta. Fatanta bai wuce ta samar wa kanta mafita ba. Tana nan a kwance har aka yi kiran sallar magariba. Ta fice ta ba da farali. Ta jima a kan sallaya tana ta lazumi tana tunani. Shin ta je gidan nasu yau ko a'a? Amma lallai ya dace ta je ɗin. Har aka yi sallar isha'i ta ji kawai sai ta je ɗin. Hakan ne kawai zai kwantar da hankalinta. Amma yaya za ta yi da gidan babu kowa? Ita kuma ba makulli ba balle ta rufe. Idan ta rufe ma wa za ta bar wa makullin tunda ita anty ba shiri take yi da kowa cikin unguwar ba. Tana cikin saƙawa da kwancewa ta jiyo sallama daga tsakar gida. Ta miƙe gami da leƙawa da sauri don ta ji kamar ta gane muryar. Anty Ayya ɗin ce kuwa. Cikin farin ciki ta ce, "Yawwa kin dawo Anty Ayya, daman ina son fita ne, bari na fita ɗin." Kafin Anty Ayya ta ce wani abu ta koma da sauri ta ɗauko jakarta ta rataye da gyale da kuma niƙabinta. Ta tadda har lokacin Anty Ayya tana tsakar gidan tana wasu sabgogin. Ta janyo ɗakinsu ta kulle, tana juyowa ta ga Anty Ayya ta ƙura mata ido. Caraf ta yi ido biyu da Anty Ayya. Anty Ayyan ta ɗauke kanta da sauri ta wayance da cewa, "Ba dai har kin fito ba?" "Na fito," ta ba ta amsa a taƙaice gami da nufar ƙofa tana faɗin, "Sai na dawo." Anty Ayya ta bi ta da kallo har ta fice tana kaɗa kai. Ita dai Aimana na burge ta amma kuma Anty Lami ta musu iyaka da yaran shi ya sanya take ɓoye maitarta. Hannunka bai ruɓewa. Malam Lawal yana zaune a ƙofar gida bisa tabarma akwai rediyo a gabansa yana saurara. Aimana ta nufo shi sam ba ta kula da shi ba sai da ta iso gab da shi, ta hange shi ta tsaya turus cike da tsoro da fargaba. Amma sai ta kula hankalinsa yana can ga rediyon da yake saurara. Wannan ya ba ta damar samun dakewa ta nufar gidan kai tsaye. Ba ta yi masa magana ba ta wuce da sauri ta shige. Irin saurin da ta wuce da shi, shi ne ya ja hankalinsa ya bi ta da kallo. Akwai hasken farin wata, don haka ya hango baƙin niƙabin da ta rufe fuskarta. Amma bai gane ko wace ce ba sam. Sai dai yana kokwanto a kanta. Kwanaki can ma ya ganta ta fito daga gidan ya yi tsam yana ci gaba da sauraron rediyonsa. Amma hankalinsa yana kan saƙe-saƙe. Aimana ta shigo gidan tana waige domin ta yi zaton mahaifinta ya biyo ta. Da ta tabbatar bai biyo ta ba, ta ƙarasa cikin gidan babu kowa a tsakar gidan. Don haka kai tsaye ta nufi cikin ɗakin mahaifiyarsu. Ammatu tana zaune a tsakar ɗakin ta yi tagumi, gefenta yaran ne suke kallon gidan talabijin ɗin NTA. Ta banko labule ta shigo babu ko sallama. Ammatu da sauran yaran suka ɗan firgita suka ɗaga kawunansu da sauri a firgice. "Ni ce Inna," ta faɗi da sauri ganin yadda suka bi ta da kallon tsoro gami da ɗage niƙab ɗin da ke fuskarta. Ammatu ta yi ajiyar zuciya tana faɗin, "Haba Aimana, shi kenan sai ki tafi ki yi shiru ba kya ko neman mu. Muna nan muna ta tunaninki." Ta durƙusa da sauri tana faɗin, "Inna ayyuka ne suka yi mini yawa, sannan ina tsoron zuwan saboda Baba yanzu haka da na shigo sai da ya bi ni da kallo kamar zai biyo ni." Bilkisu ta matso gabanta tana faɗin, "Anty Aimana kin yi kyau, kin ga yadda kayan jikinki suka amshe ki? Ke tafi can rufe mana baki sakarya, ana zancen arziki kina sako shirme." Ammatu ta katse ta cikin zafin rai sannan ta koma ga Aimana da sauri tana faɗin, "Aimana, ashe da gaske ba ki son ci gaba da rayuwa da mu kin fi son kasancewa a can? Tabbas ina son ki samu kuɗi da ɗaukaka amma ba na buƙatar a ce kin yi nesa da ni." Cikin tsananin mamaki ta ce, "Inna mai ya sanya za ki faɗi haka? Na fi kowa son kasancewa a gidan nan. Domin a yau ma na yi niyyar tattaro dukkan kayana na dawo, idan ya so ko kashe ni Baba zai yi sai dai ya yi." "Ki dawo ina? Nan gidan?" Ammatu ta faɗi a firgice tana dafa ƙirji. Ta ɗora da cewar, "Gwara da baki dawo ɗin ba, da kin janyo mini babbar masifa. Kin san ko yadda babanki ya tsani dukkan wata magana da ta shafe ki balle a ce kin dawo. Da a ce kin biyo Salim kamar yadda ya so sanda ya je gurinki da kin dawo gidan nan. Amma yanzu kam ke da rayuwa da mu guri ɗaya har abada, sai dai idan ko mahaifinki ba ya raye." Idonta ya fara cikowa da ƙwalla, cikin rawar murya ta ce, "Aimana me ya sanya ba ki biyo Salim ba?" "Wanne Salim ɗin Inna? Ce miki ya yi ya je nema na? Ko ya ce muku ya je ban bi shi ba?" "Wallahi ban ga Salim ba, ban gan shi ba kwata-kwata. Da na biyo shi da na dawo gidanmu. Inna yanzu haka na dawo domin neman Salim. Zan wanke kaina a gurinsa, zan gaya masa ban yi dukkan abin da yake zargi ba. Ban yi karuwanci ba, fim kawai na yi, kuma wallahi gurin ɗaukar fim ba a yin karuwanci. Dukkan wacce ta yi ita ta sanya kanta, kuma daga yau na bar fim idan har shi ne ya sanya Salim ya guje ni."
Na haƙura da shiga duniyar da nake mafarkin shiga ta shahara, na dawo Inna. Ammatu tana girgiza kai cikin hawaye take faɗin, kin makaro Aimana, lokaci ya ƙure miki. Salim ya yi miki nisa, tabbas mun tafka kuskuren da ba zai gyaru ba. Salim ya yi miki nisa, ya bar ki har abada, ba zai dawo ba. Cikin tsoro da firgici ta ce, Inna ki daina faɗar haka, Salim yana so na, na san zai iya yafe mini dukkan abin da na aikata masa, zai yi. Da a ce ba fim kike yi ba wataƙila zai iya yafe miki, amma yanzu kam har abada ya bar ki. Dukkan wani abu da ya kawo gidan nan da sunan neman aurenki ya amshi abinsa. An ce za a yi masa aure da 'yar mutunci ba ke ba lalatacciya 'yar fim. Sai Aimana ta dinga jin maganar kamar kururuwa ake mata da ihu a cikin kunnuwanta marasa daɗi, domin ta kasa yadda da abin da take ji ɗin. Amma ta san mahaifiyarta ba za ta sanar da ita ƙarya ba. Don haka ta kama jijjiga kai hawaye yana zubowa daga idanuwanta masu zafi da ciwo. Tana kallon mahaifiyarta wacce ke yin kuka sosai tana share idanuwanta da gefen zanin da yake jikinta. Su ma ƙannenta kukan suke yi. Cikin ƙarfin hali da ƙoƙarin kwantar musu da hankali ta fara magana. Inna ki kwantar da hankalinki, Salim yana so na, ba zai bar ni haka kawai ba. Tabbas na san ba da saninsa aka amshi kayan nan ba, na tabbatar ba zai mini haka ba. Yana so na zai aure ni, zan je na dawo da shi cikin rayuwata. Ammatu ta tsaya kawai tana kallon ɗiyar tata da fargaba, domin ta san sambatu kawai take yi, amma ba za ta iya dawo da Salim rayuwarta ba. Aimana ta zuge jakar da ke jikinta, ta fito da kuɗi ta fara ƙirgawa. Ammatu ta waro ido da mamaki da faɗuwar gaba tana faɗin, Aimana me nake gani? Yanzu wannan duk kuɗinki ne? Na shiga uku. Aimana, kin zama mai kuɗi, ina kika samo wannan kuɗin haka? Nan da nan ta ware kamar ba ita ce ke matsa ido yanzu ba. Aimana ta yi murmushin yaƙe don har lokacin zuciyarta na mata ciwo ta ce, Inna wannan ba wani kuɗi ba ne ba, wani masoyina ne ya ba ni, 50,000 ne ki yi wa Bilkisu siyayya. Ki sai wa kowa wani abu a cikin kuɗin, sannan ki ajiye sauran ki dinga kashewa a hankali. Amma kada ki bari Baba ya gani. Ammatu ta amshe da sauri jikinta yana rawa. Daidai lokacin suka jiyo gyaran muryar Malam Lawal a tsakar gida. Suka kalli juna a firgice, Aimana ta dafa ƙirji cikin rawar murya take faɗin, Na shiga uku, ko ya gane ni ne Inna? Kafin Ammatu ta iya cewa wani abu suka fara jiyo muryar Malam Lawal yana ƙwala mata kira. Ammatu, Ammatu, Ammatu. Ta miƙe da sauri jikinta yana rawa ta kalli Aimana da ke ƙoƙarin maida niƙaf ɗinta ta ce, ina zuwa. Sannan ta fara ƙoƙarin amsawa gami da ƙoƙarin fita. Ta ɗaga labulen jikinta yana kyarma ta ce, na'am malam yaya aka yi ne? Ya kalle ta yana huci. Uban waye ya bai wa wannan yarinyar Bilkisu izinin fara zance a gidan nan? Hankalinta ya ɗan kwanta saboda jin abin da ya ce. Su kansu 'ya'yan nata da ke cikin ɗakin cirko-cirko suka yi ajiyar zuciya da jin daɗin jin abin da ya fito daga bakin mahaifin nasu. Domin sun fahimci bai ji komai da suke tattaunawa a kai ba. Shi kuwa Malam Lawal ƙara fusata ya ce, wai ba da ke nake magana ba kika tsaya kina kallo na Ammatu? Cikin ƙoƙarin ɓoye damuwar da faɗuwar da gabanta ke yi ta ce, Malam wanne irin zance kuma, ni dai na san ba ta zuwa gurin kowa zance. Ƙarya kike yi, ai na daina yadda da ke har abada. Sai dai ki sani, yadda kika cutar da ni da farko ba zan yadda ki ƙara cutar da ni ba. Samari uku ne suka zo gurinta kuma kowanne kai tsaye yake aiko da yaro cikin gidan ya ce a kirawo ta. Idan har ba ta saba fitar ba, ai ba za su aiko ɗin ba. Da na kori wannan sai kuma wani ya kuma tsayawa. Cikin takaici ta ce, Allah shi ne shaidata, ya kuma san ban san komai a kan wannan maganar ba. Na gaya miki ki daina ambaton Allah cikin lamarinki, domin ba ki tsoronsa, da kina tsoronsa da ba ki sanya 'yarki ta zama karuwa ba. Aimana da ke cikin ɗaki ta zaro ido gami da dafa ƙirji a firgice, hawaye ya zubo daga idonta. Yanzu sunan da mahaifinta ke kiranta da shi kenan karuwa? Ammatu kam kaɗa kai kawai ta yi ta kasa cewa komai, don ta gaji da sa'insar da suke yi gaban yaranta. Ganin ba ta ce komai ba ya sanya ya juya ya nufi inda ya fito da sambatu. Ammatu ta bi shi da kallo hawaye na zubo mata, ta kaɗa kai kawai ta juya cikin ɗaki. Sai ta tadda Aimana ta durƙushe tana kuka sosai ƙannenta na rarrashinta.
Cikin sauri ta ce, "Kin ga lokacin kuka da damuwa ya wuce miki yanzu, dukkan abin da zai faru ya riga ya faru." To masu saurare, bari mu dakata.